Shugaban ƙasar Afirka kenan, wato Ibrahim Traore, haka al'umma Afirka wasu daga rassa suke masa laƙabi. Sai dai ta gefe guda kuma ana zargin shugaban ƙasar Burkina Faso da kashe mutum 130 waɗanda ba su ji ba ba su gani ba, a cewar BBC. Ba iya su kaɗai ba, akwai waɗanda suka wallafa irin su Al Jazeera. La halin dai su ma waɗannan gidajen jaridu sun faɗi cewar fa sun samu labari ne daga ƙungiyar kare 'yancin ɗan adam, wato Human Rights. So ya abin ya kaya? Ga yace BBC ta ce. Shi dai wannan kisan gilla ya biyo bayan wani operation da aka fita ne inda Special Force na ƙasar Burkina Faso suka ɗauki nauyin yi, inda suka burtuma mutanen da suke waɗanda babu ruwansu, ma'ana makiyaya waɗanda babu ruwansu, irin masu zama a gefen gari haka. BBC ta ƙara da cewa waɗannan Fulanin fa an san makiyaya ne, kuma da yawansu musulmai ne waɗanda gwamnati take zargin su suna taimakawa ɗan bindiga daɗi, inda kuma shugaban nasu ya misalta wannan zargin da ake musu. Sai dai ta nan gefen kuma France 24 ta ƙaryata wancan zargin da ake wa shugaban ƙasar Burkina Faso, inda ta bayyana cewa fa jihadist wanda ɗin nan suke ikirarin cewa su 'yan jihadi ne, su ne suka kashe mutane babu iyaka a ƙasar Burkina Faso. Suka ƙara da cewa tun ranar da shugaban ƙasar Burkina Faso ya yi tafiya daga nan Burkina Faso zuwa ƙasar Rasha domin taya ƙasar Rasha murnar cika shekara 80 da samun zaman lafiya a ƙasar. To fa bayan kammala wannan tafiyar tashi ne da dawowarsa wannan abin ya faru a Jibo. Jibo dai wani gari ne a yammacin ƙasar Burkina Faso. Irin wannan labarin fa da France 24 ta faɗa, su RFI suka faɗa, shi gashi nan Beron su ma suka faɗa. Fa biyo bayan waɗannan labaran ne da suke trending a social media tun jiya 12 ga wata zuwa yau 13 ga wata. Sanadiyar hakan dai yasa mutane suka fito suka karyata abin da BBC ta faɗa da kuma Al Jazeera. Kuma suka ƙara kafa hujjojinsu da magana da Ibrahim Traore ya yi akan NGO, wato Non-Governmental Organization, inda Ibrahim Traore ya fito ƙarar nuna adawarsa da wannan ƙungiyar, ya ce kuma bai yarda da ita ba. Inda ya kafa hujjarsa da cewa akwai mutane da dama wanda suka so su haɗa kan al'umma Afirka, amma biyo bayan cewar Turawan yamma sun saka musu ido, wannan dalilin yasa aka riƙa bin su ana musu kisan kiyashi. Amma bai ji waccan ƙungiyar da take ikirarin cewar ita tana kare muradin ɗan adam ba ne ta fito ta soki abin kuma ta bi kadin abin da ke faruwa. Wannan dalilin yasa ya ce fa bai yarda da ita ba. And also Ibrahim Traore said it is created by a sovereign state serving with their needs and defending their rights, not a human rights. In addition, Ibrahim Traore continues speaks with his people and say that we thanks God some youngs are following the footsteps from what we have done, and you have to believe it 100% it is possible. And when we say La Patrie ou la mort Nuna Bakri, we simply mean it in our hearts 100%. By means we have a decision, homeland or this. Haka dai Ibrahim Traore ya faffaɗi maganganunsu akan ƙungiyar NGO. Kusan wannan abin da ke faruwa ne fa 'yan Afirka suke ganin cewa fa kamar yadda aka yi so a yi amfani da Michael Langley wurin bata Ibrahim Traore, wannan dalilin ne sa yanzu aka biyo ta ɓangaren Human Rights take zargin cewa an kashe mutanen da basu ji basu gani ba, kuma ta ɗorawa hukumar ƙasar Burkina Faso. So amma babbar tambayar da ya kamata mu ajiye a nan shine, ta ɓangaren France 24 da sauran gidajen jaridu kusan guda uku sun faɗi cewar fa ba fa sojojin Burkina Faso ne fa suka aikata wannan aikin ba, 'yan bindiga daɗi ne kawai suka wannan aikin. BBC kuma da Al Jazeera sun ce Human Rights ta zargi sojojin Burkina Faso su suka aikata wannan aikin. Shin wanne za mu ɗauka?